Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Kai fa na san in dai na ga kana ja na mu keɓe guri guda, na daga na san akwai matsala. Me matsalar ka?
Ka san kai Dizzy, you are my best man.
Na sani wallahi. To yanzu me ya faru?
Abin da yake faruwa shine, ka san ai su Uncle Mansur sun je gidan su Cucu.
Na san ai magana gizo ba ta wuce ta kokewa.
Ah, to Cucu at the moment ita ce headache na.
I know.
So yanzu issue da yake faruwa, daɗin su Cucu an je magana aure, su Uncle Mansur sun je da magana aure meme, amma daɗin Cucu da wasu ko siblings ɗinsa ne haka, wai wai ba a san asali na ba.
Sun ce me?
Wai me asali na?
To kai a gaya maka asali? Wai bai san asalinka ba a garin nan. Shine wannan, saboda wannan magana shine zaka kama ka wani daga hankalinka.
Ka san su Cucu ai asalinta ita da zaka ji ita tana da ɗan bakinta yana da ɗan kyau da ɗan Hausa English ɗinta ba kyau, amma su root na parents ɗinta ai faruwa suka yi.
Akwai kamar eh.
Ka gane?
Yo Allah na tuba. To
Shi yasa su ba su san me asali na ba.
kai a gaya maka asali?
To yanzu dai ni damuwa ta kenan shine dai su Uncle Mansur ɗin suka ce za ma a je can a kai ni, a tafi da ni can zuwa can ƙasar asalin babana, can birnin Dala.
Look at you. Kai bara in gaya maka, ka san me ƙarshen asali? To kana da shi. Me ƙarshen asali? A ce ka fito daga tsatso na sarauta. Kar ka manta fa, jinin sarauta ne yake gudanya a cikin jikinka. Kai har ka irin wannan magana ma ta ɗaga maka hankali.
Let me tell you. Let me tell you, Dizzy. Ka san Cucu bata san cewa ni new reality bane. Bata san cewa ni I'm from the royal family ba.
That is why. Ai shi yasa nake gaya maka.
Wallahi, wallahi, wallahi Dizzy.
Wannan yarinyar Tutu idan bata wasa ba, wallahi za ta yi asara.
She doesn't know. She doesn't know that I'm a prince.
Tana ɗaukar kansa she is eagle head. Ka gane irin classy girl, ka gane?
To yanzu dai
Kuma duk ba haka ba ne ba, bata san idan wannan classy din ba ne ba, asali kuɗi, sarauta, tinkawo duk kai ka dama ta kace
she may end up of being the queen of birnin Dala. At the end, mommy ba ta da mafarki sai ta ga wai na zama sarkin Dala.
Ka san me nake tunani dai? Anna hango gwarawa a birnin Dala.
A kakka mun abin nan, ina son Cucu fa.
Kai akwai ka san wannan masu tuntuma tuntuma rawanin nan fa akwai matsala fa.
Manta da origin ɗinta. Manta da origin na Cucu da Allah.
To amma ba ka san menene?
Eh.
Ka san fa ni ma fa can zan je fa in tare fa. Dole ne fa a yi min wani naɗi na musamman fa.
Eh, kana kusa da ni, amma matsalar ni ban ma san sarautar da zan baka, ban ma san sunan sarautun ba.
Ta kai ka san da iya daga ko san makal da kan take kai kawai sarautar a baki take.
A momi ce ma take son wannan abu.
Kai ka ika je.
Ni in ka banni ma ni I don't like it.
Amma ba mutumi na ka san dan kai baka zauna da su ne ba, akwai daɗi fa harkar nan fa.
Kai, takura.
Sai dai mutumi na ba basir zai taron ma da yawa fa, ka san saboda akwai zama.
Wai takura kaji. Look, in ma na zama sarkin, ni fa ka san mu we are well civilized.
A'a.
Ba zan yi irin abubuwa na da irin cultural abubuwa ba.
Akwai wasu abubuwa da za a shigo da shi yasa na gaya maka.
Dole za mu yi ruling in a modern way.
Shi yasa na gaya maka mu ne na 'yan majalisar sarki, dole za mu zauna mu tsara sabon abubuwa.
Idan na je na shiga na samu na sanya abin yake kujera mafi girma to taka ce. Zo mu shiga ciki dai, Allah ya sa abubuwan nan duk su kan kama su tabbata.
Ba kana so ka ce min momi har yanzu bata da ba?
Mu ya yanzu bata dawa, mu tafiye tafiyen ta nan ni I don't understand.
That is why shi yasa zan fa sai a hankali mamun nan taka fa akwai fa kirki fa.
Ah, tana so na sosai.
Da tuni yanzu wannan magana da muke na ji ta dole.
Yanzu haka I'm broke.
Kai ma kenan, to mu ma muke samu balantana kai.
Zo mu je, let's go. Let's go, mu je ciki.
Anyway.
Mai girma Makama, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka ka dai.
Ya gona?
To, alhamdulillah, tun da lokaci ne na damuna kusan duk mun fi karkata a nan ɗin, inda ba kuma lokacin da almuru ya ɗan fara yi ba.
Gaskiya ne. Ai da alamun damuna bana alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
Ga yabanya nan.
Mai girma Makama, na san za a yi mamakin zuwa na ba zato ba tsammani.
To, banda abanka waziri, ai zuwanka babu mamaki, tunda dai an ganka to akwai wani babban al'amari ko kuma wani labari.
Gaskiya ne, haka ne. Abin da yake da akwai yake da a ƙasa maganar auren Yarima.
Ita wannan magana ai dama akan ta muke, kuma an san muna nan muna ta shirye-shiryen duk da suka kamata. Kawai dai abin da ake jira rana da lokaci.
To, ga abin yana tahowa amma kuma kamar ana neman a bar baya da ƙura.
Wani kuma baya da ƙura bayan al'amarin nan gashi komai yana tafiya tiryan tiryan.
To, haka ya ɗauko abin yana tafiya tiryan tiryan, amma daga baya mun yi wasu nazararruka akan wannan lamari. Har hakan ma ya zo da nuna cewar kamar harkan ma gaba ɗaya za a dakatar da wannan sha'ani na biki.
Wace harka?
Wannan lamarin dai auren, Allah ya taimake ka.
Wane biki, waziri?
Bikin Yarima.
Wannan wace irin magana ce?
To, Allah ya taimake ka, mun duba mun dubo ga baki ɗaya wayannan yaran da wasu ta kawo da kuma waccan gimbiya ta ɗanbare, duk mun dudduba mun gano cewar idan an yi abin nan za mu iya shiga cikin matsala wadda kuma ba ma fata mu saka mu a cikin.
Dakata waziri, wace matsala kuma?
Yaran guda biyu da aka kawo wa Yarima ga baki ɗayansu mun duba mun dubo suna da lam'a, akwai matsaloli da yawa a tare da su.
To, yanzu waziri, har sai akwai wata lam'a ko kuma matsaloli da za a iya cewa mu hangenmu da tunaninmu duk bai kai wannan gurin ba?
Allah ya taimaki Makama, ba haka ba ne. Mun san dai babu abin da za mu ce muku, babu kuma abin da za mu iya kawowa mu ce ga wani abu wanda za mu ce shi lalle shi za a yi.
To menene matsalar, menene lam'ar da aka gano?
To, Allah ya taimake ka, mun zauna da Galadima har kusan sau biyu akan wannan lamarin muna ta tattaunawa a kai, sannan muka ɗan gano akwai matsaloli kusan guda biyu da kowane ɓangaren su yaran. Na yi kuma imani idan kai ma ka bani dama ne maka bayani dalla-dalla yadda abubuwan suke, za ka yadda da ni.
Ina waziri, da da yankan hanzari zan maka, amma bari in ji menene waɗannan abubuwa da kuka dogara da su ko kuma kuke kallon cewar za su iya dakatar da wannan al'amari ko warware shi.
Anta assalamu alaikum.
Ah, wa alaikar salam. Dan madara, dan madara. Ka daina zaman yunwan ne? Ai na ji ka je ka kai kara ta gurin su Sura cewa baka samun abinci isasshe. To na gaya ma mai kudandan a rinka zuba maka abinci a baho na ga ta haɗama.
Dan duka tinyewa ban alin komai irin otikulin da ya ta.
Ah, dan madara, shi yasa na ga ashe ka yi kiba ka murmure har ka fara kumari.
Ina to in baki ma a bali.
Dan madara, dan madara kenan, sarkin labari. To wani labari ka zo mana da shi yau kuma?
In ga mati muka dai na dai da Adiya ta ce min in dai ajin kula na madukar in ako lalla in kawo maki.
Wace jakadiya kuma?
Jakadiya dai ta hula.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ta ce in ɗauko.
Dan madara, haka ka koma?
A ni ta dai awai in ako in a mati kulin. Ta ce in auto mata ta bani a kilawa al'alade duka da ta bani hadda zuma in haɗa duka ta ce da a bani.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan madara, yanzu wanne ne ba a baka a gidan nan hatta zaka je ka rinka ɗauke ɗauke saboda su bakin lawa?
Ni awai da dai in ako ni kuma in dai in haɗo in an ɗauko ba ni an ade ba ita nan aiwa kawai.
Ah, to ai wannan zancen banza kake dan madara.
Ai tamkar kai ka kashe, duk wanda ya sata ai shine barawo, shi Allah zai kama.
Ya ni kai ba ata ba, awai ne ni ba ata ba. Na dai an ɗauko in aya mata ma, da na dai an ɗauko dai na da fulani ula. Ana kuka da yaɗi ita liman ta ne, ai ba a ita a tafi da liman ta ba, ni na diyo da kawai.
Za a yi ya me kace?
Ni da ta tana a yaɗi.
Sai ta ga yaƙi a kanta.
Ta ce kai ni dai ne tana ta a yaɗi kullum.
Cabɗi, abin nata har ya girmama haka ɗan madara, har tana tunanin yaƙi, to sai dai ta ga yaƙi a kanta.
Ni kawai dai ni ban ani ba, kawai dai na ana kuka.
Anya kuwa lafiyar Suhura ɗaya kuwa tana bacci isasshe ko dai wani abu ya shafe ta ne? Ta dubi yariman nan yanda yake wannan ɗawisin nawa, gashi fari, gashi kyakkyawa, ga dogo, ka gan shi kaga mahaifin shi, kaga kalan mahaifiyarsa, ita ta rasa ita, amma kowa da ya zo ya gan shi sai ya ce ɗansa ne. Wannan wani irin abu ne? Cabɗi. Idan banda muna zubawa yarima la haula, ya zai yi da bakin mutane? Gabas, yamma, kudu, arewa, kowa yarima, kowa yarima, to aniyarsu da mitsu. Kai, na madara, je ka kira min yarima, na tuna ma akwai tamu da shi.
Ta ina ilaji in dawo.
Ka dawo ka zo ka karɓi silalla, na san dai damuwar ka kenan.
Ta
Da baki lawan nan duk gasu nan ka zo ka karɓa.
Ta.
Maga takarda, maga takarda, maga takarda nawa.
Allah ya ba dan mori.
Barka dai, muna lafiya?
Lafiya lau wallahi dan mori.
To masha Allah, kai kwana biyu haɗuwa ta yi wuya maga takarda.
To ai kai dan mori ka riga ka shige cikin gida, ka zauna a cikin mata. Lokacin da zaka fito bana nan, lokacin da zan zo kai kana cikin gida.
To ya za a yi?
Kaga saduwa ai dole ta wahala.
Maga takarda, ai ayyuka ne suka yi yawa. Ka san tun rasuwar mai girma tsohon sarki, Allah ya ji kansa da rahama. To abubuwa suka yi mana yawa. Wallahi tallahi abubuwa sun yawa wallahi.
Gaskiya.
To shi yasa kaga haduwar ba ta samuwa, amma ina son mu haɗu domin mu tattauna wasu maganganu gaskiya.
To lallai dan mori akwai magana a bakinka kenan.
A akwai maganganu, in ka ji magana ɗaya maganganu sosai.
To ai dan mori goma gefe ne na zauna na zuba abu sarauta Allah idanu. Da muna tunanin su ciro mane, kuma in ka bullo to da ɓangaren sai ga ba su ba ne ba. Yanzu saboda Allah dan mori ka gama tawalli. Sai kulumboto yake yana ta kai komo, ya je nan ya dawo, ya je nan ya dawo, amma na san baka san wannan ba.
Na sani ma maga takarda.
To
ai duk abin da zai motsi a gidan nan ko miye shi maga takarda a tafin hannuna yake. Na san komi. Ai mai girma maga takarda, a yanzu mai girma Matawali ya turo ɗansa ya liƙe wa mai girma Yarima. Yanzu haka suke.
Inna lillahi.
Wannan haɗuwar ni ina jin a jikina haɗuwar nan ba ta alkhairi ba ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ta alkhairi ba ce.
Wannan haka yake. Ai kai dan mori na ga hada dangen dan gilashi a tafiya. Ka san tafiyan nan ko ba ta Allah da Annabi bace ba.
Kwarai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai mai girma maga takarda, ai kwara dan gidan dan gilashi akan wannan yaron inda lai.
Haka ne?
Dan haka yaran da kake ganin su kawai ga su nan dai sai a hankali.
Subhanallah.
Duk da ma dai na yi ƙoƙari na saka wani yaro ya shiga jikinsu yana dan ba mu bayanai akan abin, saboda yaran kasu zo su gurɓata mana shi. Yanzu fa maga takarda wata rigima ce ta bullo.
Subhanallah.
Sura ta yi kicin kicin, ta ce lalle lalle yaron nan Yarima ɗanta ne, wai ita ce ta haife shi.
Subhanallah.
To yanzu akan kadamin wannan ringingimin ake.
To ai ita ta rasu.
To abin da ake faman nuna mata kenan, ta kafe ta ce ita ai wannan dan nata ne, saboda tana ikirarin cewar ita yarinyar da ta haifa bata ganta da idanuwanta ba, to shi yasa take cewa ai canja aka yi mata.
To dan mori ai daman na faɗa. Na ce wannan abin da aka yi kuskure aka yi, ya kamata lokacin da ta farfaɗo a nuna mata abin da ta haifa.
Gaskiya ne.
Daga lokacin da aka nuna mata shikenan sai a yi ciki lafiya baka lafiya a yi mata sutura.
Na'am.
To amma kaga da wannan barakar yanzu ba ta taso ba.
Ba za ta taso ba gaskiya. To amma yanzu gashi ita ta kafe ta tubure. Yaron nan nata ne, kuma mu mun san yaro ba nata ba ne. Duk da dai wasu manya a gidan nan suna ƙoƙarin shayo kan al'amarin, amma ita dai ta kafe ta ce dan nan nata ne. To amma maka takarda, Sai kuma wata magana take bullawa yanzu.
Subhanallah.
Mazugal tana yaɗawa. Wannan yarima wai ba shi ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bai girma makama, kai ne ubansa, kai ne maɗaurin aurensa, kai ne kuma waliyinsa, kasancewar kai babban sani.
Haka.
Muka zauna daga Ladima, muka buɗe zance, muka buɗe yaran nan gabaki ɗaya, muka sa su a ma'auni, muka ɗora akan fefe.
To, ina jin ka.
Na farko, ita 'yar gidan Nani, ka san wace ce Nani? Ka kuma san yadda suke da Turaki.
Haka.
Wannan zancen ka sani, ba sai ne maka dogon sharhi ko labari a kai ba.
Haka ne waziri, domin shi kansa Turaki irin abubuwan idin yi a baya wanda kowa ya sani, abubuwa sun fito fili sun bayyana ƙarara.
Madalla.
Ba wanda za a ba labari ba ma ne ba, ko a cikin gari ka je za ka yi wannan maganar ba sai ka ɓata yawunka ba.
Madalla.
Al'ummar garin nan kusan rankata kaf ɗinsu ba wanda bai san hali da yanayin da Turaki ya shiga ba ko kuma yake ciki.
To, ita kuma ta ɗanbare, ka san irin baƙar adawa da irin takun da muke da masarautar birnin Dala muke da su.
Haka.
To, kaga ba zai yi mu haɗa wata alaƙa ta zama bare ta aure da su ba.
Waziri, ka zo da maganganu kuma jin na ji su. Amma abin da nake so ku gane shine shi bikin magaji baya hana na magajiya.
Na'am. Na'am, gaskiya ne.
Abin da nake so in gaya muku shine waɗannan abubuwa da ka faɗa akwai inda musulunci ya yi hani ya ce kada a yi?
Babu.
To, waziri.
Allah ya taimake ka.
Wannan aure ba zai shafi kowaɗanne irin abubuwa da ka lissafo ba. Face ma a samu wata kyautatuwar alaƙar da gyaruwar wasu abubuwan da ake ganin kamar a da ba za su gyaru ba. Saboda auratayya tana haɗa abubuwa da dama wanda ake ganin kamar ba za su yiwu ba.
Gaskiya ne.
Don haka abin da nake so in gaya waziri shine duk cikinku da kafatanin garin nan babu wani wanda zai bani labarin wani abu da ban sani ba game da waɗannan masarautu da su kansu yaran da iyayensu da duk wani al'amari da yake faruwa.
Gaskiya ne.
Don haka maimakon a tsaya ana duba can kalli can ana kaza ana kaza, Yarima a haɗa masa yaran nan dukkanin su su biyu a aura masa su. Ba na son in sake jin wani batu ko wani tashin tashina ko mai da zance akan wannan al'amari.
Allah ya taimake ka, an gama. Abinda ka ce shi za a yi. Allah isa albarka a ciki.
Amin waziri.
Aliya tala alaikum Aliya. Aliya ni na da ɗakin ko ba ka a ciki ne ma.
Amin wa alaikum salam. Dan madara.
Alima kawai.
Kai ne a gurin namu.
Na yau na do kawai. In da aka in do in ilaka.
Ka kila ni zuwa kuma.
Wato la ta ce.
Wasu ne kuma.
Ilaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan madara. Me ya faru?
Ni a oh mai kawai na je wanda kai wani ila ta ce in ilaka.
Ilaihi raji'un. Dan madara ka ganta da kalmar ɓacin rai kuwa?
A ni kawai dai muna ta hila da ita tana ta ce in na ilaka in dawo yanzu ma mu dai ta ce in koma.
To menene baka ga wani abu baka ji ta ce ma wani abu ba?
Nan da ba.
Kuma baka kula da ita da waye ba a gidan?
A ita a ɗaya ce kawai a idanta. Ita a ɗaya ce.
Dan madara. Zo zo. Ko kawai ka je ka ce mata ka ganni ina bacci. Ko kuma ka ce mata bana.
Ni na za a jiya dan aya mata ai in te kai.
Ka ce mata to sallah nake, ka ce mata sallah
A ni ai dai in te na an ga ka te kawai.
Madara, ka dan madara. To mu je mu je.
To shikenan.
To dan madara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa daga dai a ce in zo sai a ce in zo.
Ni wallahi da wanda ni ma na Da kawan ko an talalla ne ai ni
Ita da waye? Ai kai dan madara. Ita da waye kai aka ce tana kira na?
Na ni awai a daɗi.
Ni wannan abun wallahi na rasa gane masa. Kullum rana ta Allah daga a ce waziri yana kira sai a ce Galadima yana kira sai a ce mun umma tana kira ita umma gashi ma kullum kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na mole.
To mu je mu je.
To.
Waye a nan?
Mu ne an dawo.
Dan madara kenan. Wannan wani irin gyaran murya ne kamar mai haihuwa.
To ni kai ni dai kullum dai na dawo. To ni kai ni in ka lain eh ta
To dan madara bari in sallame ka. To gashi nan na baka duka, to gashi dan madara. To a sauka lafiya ko?
Halima in da yin da laka a waje.
To
dan madara, to dan madara.
To a isa lafiya.
Amma barka da warhaka.
Barka ka dai dawi suna.
Amma lafiya kuwa na ganki haka kamar da wani abu yana damunki?
Ina fa lafiya Yarima, ka watsa min ƙasa a ido.
Inna lillahi.
Na zauna ina tunanin duk abin da na zaɓan maka na alkhairi, ni a tunanina duk duniyan nan ba wanda ya fi ni son ka Yarima.
Gaskiya ne wannan amma.
Na fi kowa son ka da son ci gaban ka. Kullum tunanina a kanka. Yaya za ka yi ka girma kafin a ɗaura ka a kan karagar nan? Na tabbatar da cewa ka hau kan karagar sarkin nan a matsayinka na cikakken mutum, saboda ba za mu ɗaura wanda yake rabin mutum akan sarauta ba. Kai ka san haka, kuma ka san haka yake a kowace masarauta, bare kuma ƙasaitacciyar masarauta irin tamu ta birnin Dala.
Gaskiya ne wannan.
Ina magana in zo da kaina na tattaka na ɗauki yarinyar nan Ma'u, saboda na san jininka ce, na kuma yaba da ita da hankalinta da kyawunta da ɗabi'unta. Sannan Yarima ka zo ka watsa min ƙasa a ido.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.